Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan kowa da komai yana cikin ƙoshin lafiya. So masha Allah, alhamdulillah. So kamar yadda kuka sani, akwai update dangane da wannan a mining ɗinmu da muke yi. Mai suna mene? Dotcoin, an gane ko? Wanda yake ga DCC sun sa za mu dinga upgrade, na yi muku bidiyo a kai. So alhamdulillah, yanzu sun saka connecting wallet. Za mu zo mu shiga nan inda aka sa boost. So a nan gurin da muke a upgrade mu mai da shi DTC daga Dotcoin. So za mu shiga nan. Yau na level 7 sai suka sa mi connecting wallet kamar yadda kuke gani a nan gurin. So alhamdulillah, ga inda suka sa connecting wallet. Idan mutum ya shiga connecting wallet, kai tsaye zai nuna mashi ya je ya ɗauko wani application da ake ce ma Benum a cikin Play Store, an gane ko? Kai tsaye zai nuna mashi mene application din da ake ce ma Benum a cikin Play Store. Wannan shine application din. So already ni na riga na yi downloading nawa. So bari in nuna muku yadda za ku yi. Kuna shiga za ku gan shi a Play Store kamar haka. An gane ko? Gashi nan Benum, Benum wallet. So wannan shine, an gane ko? So bayan kun yi downloading, Web3 wallet ne. Za su tambaye ku ku creating passphrase da komai da komai. Ku yi screenshot passphrase ɗinku kamar yadda ake normally. An gane ko? Bayan ka yi screenshot za ka ije. In ka taɓa go, in ka danna next, za su ce to ka zaɓi wasu lambobi a ciki ka sa. Ka tabbata ka yi screenshot da wata wayan ko kuma ka zauna ka rubuta kayanka daidai. Dan Allah kada ka bari ya ɓata. Kun dai san passphrase idan ya ɓata ba a dawo da shi. An gane ko? So alhamdulillah, nan shine wallet ɗin. Bayan ka saka passphrase ɗinka ya buɗe, ka wuce gurin. An gane ko? So abu na farko, idan ya kawo ka nan gurin, so ka koma wallet ɗinka na mene, na Telegram, nan inda aka sa connecting hello. An gane ko? Sai ka sake taɓawa ko ku sake taɓawa. So bayan kun taɓa zai yi loading. In bai ba ku sake taɓawa, zai kai ku ciki. An gane ko? So kun ga ya kawo ni ciki. Abinda zai sa muku shine connect ɗin nan, abinda ya nuna wannan connecting ɗin. So sai ku taɓa connecting ɗin. An gane ko? So bayan kun taɓa connecting ɗin, zai nuna muku wallet ɗin da za ku yi connecting kamar haka. Ita ce wallet ɗinku. Ni nawa yanzu da kuke gani a nan, gashi nan ya ce connect. An gane ko? Wannan wallet ɗin na yi connecting. So yanzu abin da za mu yi, sai mu creating. An gane ko? Zan yi creating wata wallet. Misali a ce kana da account guda biyu ko uku. So in ka riga ka ɗauko wani application ɗin guda ɗaya ya ishe ka, ba sai ka sake ɗauko wani ba. Abu na farko da za ka yi, sai ka zo nan gurin. An gane ko? So bayan ka zo nan gurin, akwai guri da aka ce manage account. Wannan kenan kamar yadda kuke gani, manage seed and account, sai ku taɓa. So bayan kun taɓa, kamar yadda kuke gani nan na account guda biyu ne. Ga wannan kun gani, Golden Pie, ga kuma wannan my seed phrase current shine na farko. So ga guri da aka ce ku yi adding. An gane ko? Ina nan kenan. Kun gani, add new, za ka iya sa account. In account uku gare ka, huɗu, biyar, shida, bakwai, 10. So abu na farko sai ku shiga nan gurin. An gane ko? Create account, ga enter name, sai ku sa mata suna. Misali idan sunanka Golden Pie ne, za ka iya sa haka Golden Pie. An gane ko? So bari in sa 2. An gane, tunda yana da wani, sai in taɓa wannan. So gashi nan suka ce create. An gane ko? Nan farko create, kai creating. Nan na biyu input, idan kana da passphrase ɗinka wanda kake da shi kake so ka sa, sai ka sa a gurin. Nan input from cloud. An gane ko? Wanda ake saving a Drive, a Google kai da sauransu. So abinda za ka yi, sai ka taɓa wannan na farko. Idan kuma kana da wata passphrase da kake so ka sa a gurin, sai ka sa. So zan yi creating passphrase kamar yadda kuke gani. Gashi na taɓa, zan ce submit. Ga inda aka sa submit a nan, ga masu account biyu kenan ko uku. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun buɗo min passphrase. An gane ko? Kun gan su, kalmomi guda 12. So idan ne screenshot a nan ba zai yi ba, ko yayi zai nuna duhu. An gane ko? So bai screenshot. Abinda za mu yi, sai ku danna nan, sai ku danna copy. Idan baka da wata wayan a kusa da kai da za ka ɗau hoton shi. So abu na farko da ake so ka yi shine mene? Shine ka zauna ka rubuta a tsanake. Dan Allah kada ku yi kuskure. Duk wanda ya batar da passphrase ɗin shi, ba wanda zai iya taimakon ka akai. An gane ko? So ga guri suka ce "I wrote it down". Idan ka tabbata ka rubuta, suka ce input seed to mene, to cloud, ka kasa shi a gurin. So wannan kawai kai copy. Yanzu zan yi copy. To idan ne copy, ga su nan tun daga 1 zuwa nawa. So ga su nan kamar yadda ne copy. Yanzu zan nemi wani guri sai in sa su. An gane ko? So kamar yadda kuke gani, a gashi nan yanzu na saka su a nan gurin a cikin mene, a message ɗina. Kamar yadda kuke ganin su, su ne nan gurin. An gane ko? So sai mu dawo wallet ɗin, sai mu taɓa ina, sai mu taɓa nan inda aka ce a copy. Mun yi copy, write it down, nan za mu shiga. An gane ko?
To muna shiga zai wuce. Kun ga yanzu sun ce mu zaɓi number 2 mu saka a nan gurin, mu zaɓi number 3, mu zaɓi number 4, mu zaɓi number 6. To sai mu koma sai mu kallo passphrase ɗin, wanne ne number 2? Gashi nan napkin, an gane ko? Menene? Ok, gashi nan napkin. So kamar yadda kuke gani, so zan duba number 3, security. So masha Allah, zan duba number 4. So ga number 4 nan. To ga number 6, sai in zaɓi number 6. So gashi nan ina sa, ku yi haƙuri. To masha Allah, to na gama sawa kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa ina? Sai mu taɓa nan gurin inda aka ce confirm ɗin nan. So masha Allah, nan za su ce muku ku saka password, strong password kamar irin na Pi da sauransu, irin wanda ake samu exchanger. Idan na ce strong password, ina nufin kamar irin wa'annan haka, an gane ko? Masu irin comma, apostrophe, number da suna, kowa ya riga ya san su. So na saka password ɗina kamar yadda kuke gani ga nan gurin, sai in taɓa mene? Sai in taɓa confirm. So gashi nan suka ce mun congratulations, an gane ko? Your seed phrase has been successful input. If you want, we can save it into mene? Into Google Drive. Sai mu ce no thanks, an gane ko? A'a, mun gode, ba sai sun mana saving ba. So kamar yadda kuke gani, wannan shine wallet address ɗinmu, an gane ko? So yanzu idan muka koma a manage, muka taɓa nan gurin, duk za ku ga account ɗin sun fito. Kun gansu guda uku. So kowa idan guda 100 kake so kai adding account ɗinka, za ka iya adding, an gane ko? Kana shiga ina? Kana shiga nan manage account, za ka iya adding ka ɗaura, ba ka buƙatan sai ka sake buɗe wani application ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu ga wannan already ya riga ya hau, da shi za mu yi amfani. Sai mu koma cikin wallet ɗinmu na mene? Na wannan Dogecoin ɗin, sai mu ƙara taɓa mene? Connect, an gane ko? So bayan mun taɓa connect, sai mu taɓa an bai kawo ba. So idan ya kawo, zai nuna mana connect, an gane ko? To gashi nan yana loading, sai mu taɓa connect. Sai mu kalli wallet ɗin yanzu, sai mu taɓa ina? Sai mu taɓa nan gurin domin mu tabbatar da wallet ɗin ne, an gane ko? So yanzu ba wallet ɗin da muke so tawo ba ne. Me za mu? Sai mu back, an gane ko? Sai mu koma nan, sai mu sake zaɓar wannan wallet ɗin namu dai hallau, ita muke so ta hau gurin, an gane ko? So gashi nan mun zaɓa. To sai mu ƙara komawa a hankali, ba wani gaggawa, zai hau in dai mutum ya bi a hankali. To gashi yana loading, sai mu ɗan jira kaɗan, an gane ko? So gashi nan yana loading. Ok, so already wannan account ɗin, abin da ya sa bai canza ba, nan gurin ya riga ya nuna min na taɓa connecting da shi, an gane ko? Wannan account ɗin. So yanzu da ina da wani account ɗin, idan na shigo direct zai kawo ni. Bari in je in gwada. So masha Allah, afwan ko, so kun ga yanzu yayi connecting, an gane ko? So idan account 10 kake da shi ko uku, yanda muka seta shi haka zai yi, an gane ko? So ɗazu ya so ya gaddama, gashi yanzu ya wuce. Kun gani wallet menene? Successful connected, an gane ko? So gashi yayi connect, suka ce resume to the app. To sai mu yi minimizing haka, sai mu koma application ɗinmu, sai mu duba, an gane ko? Kamar yadda kuke gani gashi nan. So masha Allah, so gashi wallet ɗin ta fito. So in dai kaga wallet ɗinka ta fito a nan haka, ka sha, ka riga ka gama naka, saura nasu, an gane ko? To yanzu gashi nan, sai kai back, sai ka dawo nan gurin, an gane ko? Ko ku dawo nan gurin, sai ku sake taɓawa, an gane ko? Sai ku danna next. So masha Allah, kun gani yanzu ya wuce successful. Gashi nan sun nuna 6 hour, gashi sun kwasa adadin coin ɗin da suka kwasa a gurin. To yanzu sai mu back. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, da 30 something ne, yanzu ya koma 64. Idan kai haka shikenan, ka gama wannan update ɗin insha Allah.
So ga wannan, kada ku manta da tsarinmu na 5CU, an gane ko? Yauwa, wayanda ba su da hali tana fashe musu, ga Avacoin nan akan hanya, sai ku zo ku yi ƙoƙarin ku yi registration domin ku fara amfana. Kaɗai da dala 21 ake sawa, amma kun ga irin alkhairin da ake samu. Duk inda kuka ga jan kuɗi a nan, to kuɗin da na cire ne a cikin wallet ɗin. Iya wannan account ɗin kun ga dala 3,200 da wani abu. So wannan kenan 5TU bashi ake bayarwa, dala 21 za ka yi activation, za su baka dala 370. Za su dinga juya maka kuɗinka yayin da ka biya. Za ka iya samun dama a activation ma wani, a kai transfer kuɗinka ma wani, kai withdraw zuwa Binance exchange ɗin duk da kake so. Za ka iya cire kuɗinka da naira, za ka iya cirewa da dala, duk abin da ka so shi za ka yi. An gane ko? So Allah ta'ala ya taimake mu ya kuma ba mu sa'a baki ɗaya. Namban wayan da za a same ni domin yin registration na 5TU shine mene? 090, an gane ko? 87, an gane ko? 488, an gane ko? Sai 969, an gane ko? Ma'ana 8748 8969 shine namban da za ku same ni domin yin rijista tare da activation baki ɗaya. Allah ta'ala ya taimake mu, ya datar da mu, ya mana jagora.